An saurara.
Bayanin zani?
Eh.
To ni ina nan wurin inda nake aiki. Kawai sai na ga kuma da suka to ba haka ta in suka yi haka, ba wai nan suka biyo kai tsaye, suka biyo ta in haka. Sai aka yi kicibu da wa'annan su kuma masu karnukan nan sun taho matasa. Sun kai su kusan tara ko takwas da karnukan su. To da na ga sun zo nan wurin su kuma suna ganin suka ce yallaɓai yallaɓai, shikenan sai suka zube ƙasa. Da zubewa ƙasa ne kuma nan wurin dama tun can suke hasko tulu sai ne shiru tukun. Sai da suka zo nan wurin suka kiciba aka haɗu, to ni ma sai na haska, ai ina haskawa mutum uku sai suka rugo da gudu mana. Da zuwa sai na ga amma haka da tsinin bindiga. Sai na ce lahiya, na ce aiki nake nan wurin. Sai suka ce ina wayarka, ina wayarka, ina wayarka. Sai wasu suka ƙara zuwa sai suka zagaye ni su bakwai. Na ce masu to ni ban da bayanin wurin. Ka ganta na Allah ya tsare min wayata ga ta nan wurin. Bukata ma da ke nan ka ganta na ga ta nan Allah ya tsare mana abuna. Sai suka ce taso taso. Ina tasowa nan wurin suka ce mu kwanta nan wurin. Ana nan kuma suka ce ku taso ku taso. Sai muka yi nan wurin. Muna yin nan wurin ba inda muka tsaya sai wani gidan inda ke da benen in. Da zuwa nan wurin har mun kwanta nan ko gidan inda ke da haske, sai suka ce ka kuma taso. Sai suka maido mu nan inda ke da duhu, sai suka ce kowa ya kwanta nan wurin. To wannan kwanciyar da muka yi kawai sai muka ji suna ta gam gam duk ƙarhin wannan abin da kingin sai da suka balle shi.
Nan gidan?
Kwarai da gaske, ta nan suka fasa suka shiga. Daga ciki kawai sai dai mu ji kwam kwam ratsatsa.
Da me suke sarawa?
Akwai dai diga tukun, akwai wannan kuma guduman nan. Haka suka riƙa wannan wulakancin. To kawai ana nan zuwa wani lokaci a dai ɗauki kaman ba a yi awa ba dai. Sai ga sun hito da wannan matar da wata jika haka, ni daɗa kuɗi ne menene suka ɗauko Allah kaɗai ya sani.
Ita kaɗai suka hito da ita ko har da
Ita kaɗai suka hito da ita. Ita kaɗai suka hito da ita, sai muka gewaya ta can muka biyo bayan in haka. Muka gewa wannan kwana ta nan ɗin nan sai muka shiga ta nan wurin muka tafi. To shine muka dinga tahiya. Muka dinga tahiya.
Da baburan su ko a
Ba mu ƙasa. Ƙasa muka dinga tahiya. Sai da muka shiga cikin unguwar mai nisa can haka. Sai suka ce yau sai suka iska wani mutum.
Wajen Rahamawa kenan.
Ina ga an kai can wurin ma ko an wuce kila. Ina ga dai cikin Rahamawa ne. To muna sai suka iska wani shago haka, wani bawan Allah ya buɗe yana ta karatun Alkur'ani haka. Ai sai suka ne wurin shi aka ta nuna mai bindiga. Sai ya dinga cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da suka ce ku rabu da shi wannan, kanku suke ku taba shi. Ku rabu da shi wannan, ku rabu da shi. Sai wasu suka hohi suka kawai suna son taho da shi ya dinga wannan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanzu akalla ba ƙasar ban ku nawa aka ɗauka lokacin da aka ɗauke ku?
Gaskiya mun kai mu kusan 11.
Su waɗanda suka zo?
Na'am.
'Yan bindigar su nawa ne?
Su 11 ne daidai. Kuma daga bisani yanzu can inda suka kai mu bayan munahincin nasu akwai wani mutum da ya dawo wani mai bila riga, shi kaɗai ne ke da bila riga cikin su. Ana tunanin informer ne. Ya baro mu tsakanin inda za su sake mu daga nan ya kai bakin hanya, sannan sai ya juya baya sai ya tafiya ta. To shine nan mutanen ƙauye suka biyo suna ta neman shi, da yake ba takalmi dai muna taya suna ta bin sawu.
Wani ƙauye ne?
Mun wuce Barawa. Ko wani ƙauye ko ɗan nega ko ɗan naira ko ɗan
To kai aka ka dawo?
Ɗan ne gaba.
Mu yanzu ta Allah ne ya taimake mu, na gaya maka wannan 'yan sanda suka yi su kai tsaye su suka tsaye da mu kawai ba wani magana abin nan. An tambayi wani kai yaya ya ce wani kake ma aiki, kaiwa kake ma aiki, kaiwa to ai shi
Yanzu kusan mutum nawa ka baro can?
Ita kenan ɗaya wannan yarinya.
Duk sauran sun gudu?
Eh, duk kowa Allah ya hidda shi. Ita kenan wannan baiwa Allah. Kuma gaskiya ina tunanin Allah zai hidda ta ita ma daga cikin wannan abin, saboda ai muna nan tsaye wannan ɗan ƙauyukan su ma 'yan ƙauyukan har sun fara gudu. Su kansu gudu suke bayan Allah, ba inda zaka je a taimake ka.
Allah sauke.
Amin.
Allah sauke.
Amin.
Abinda na ji ƙarar bindiga ne.
Wajen ƙarfe nawa?
Wajen 2:30. Ina zaune cikin gida na ɗan falka haka sai na da motsi na fara ji. Ina fara jin motsi ɗan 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 sai na ce a me ke faruwa, sai na fito. Ina fitowa farfajiyan hilin gidana haka sai na shu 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 sai na ɗan leƙo. Ina leƙowa sai na hasko hitila. Ina hasko hitila sai na ga dama ina hasko hitila wannan mai gadin yakan reacting ya maida.
Haka, haka.
Yau to sai na gaba abun sai na ga crowd sai na ce to waɗannan Allah sauƙi, ban san abin da ya abu, sai na sake komawa ta ƙaramin ƙofa sai na rufe. To da na rufe gidan, bata na rufe gidan sai na kuma ƙara jin ana ta hayaniya, sai nake cewa to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ce unguwar to ba lahiya, na ce to lalle la shakka akwai abin da ke faruwa. Abin da ya sanya na ce to in na sake da na yi usu na usu kuma na ji ban ji wani abu ba, sai na ce to abin da na ɗauka cewa to waɗannan 'yan bijilin abin ga ba su zo ba. Kawai abin da na ɗauka kenan wurin. Yau tuna dama wata sa'a sukan zo, wata sa'a ba su zuwa. To a wannan kuma Hawa yau zuciyata tuƙa take, tuƙa take ta. Na ce to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ce to billahi lazi unguwar nan babu lafiya. Waya in kirawo ka kai ya kamata Abdullahi da kai abin ga to ba caji. In ce musu ko unguwar nan dai akwai matsala. To jin wannan da na abin gana, na ce to na sake zagaye cikin gidan, na sake zagaye cikin gidan haka, na ji dai ana ta abin ga haka kamar cikin gidan.
Yanzu finally me labarin da kake ji game da abu?
To labarin da nake ji yanzu, na tafi can ko gidan Aisha, ashe can ne ake abin ga. Sun fasa gidan shi, sun shiga ta waje ta bakin gate. Akwai bulo guda uku da suka cire, sun shiga sun tafi da iyalin shi. Zaman da ake yanzu, amma kuma na dawo na zo wajen, ina zuwa wajen mai gidan can Abdulhadi, ya buga masu Kabur Jimi yawa, shi ya zo mun haɗu da shi yanzu. Yake ce mai ya cikin unguwan me ya abun ga me ya aka ji da abun ga. Nace to Allah ya sauka, ni dai kawai ma Allah da ya kyauta, saboda ban jin wani abin gannan nake gaya mai. Sai ce to ai yanzu ga nan an ce ma an taho da ita yarinyar da su bandit din an kamo su, saboda an buga mu commissioner of police, an yi abun gan ambushin din, an yi raiding wajen kuma an kamo su. Yanzu zamanin da ake.
Allah ya sauke.
Amin dan nabi.
Allah ya sauke.
Abin da zan ce in bayyana akan wannan tafiya da ta gwamnatin nan, tsakani da Allah ba ta mana adalci ba. Abu tun muna jin shi nesa nesa da mu, nesa da mu, can cikin daji, har ya zo cikin gidajenmu, cikin garin Katsina binni, kuma babu wani action wanda take ɗauka. Gaskiya ba ta kyauta mu ba. Saboda Allah muna kira ga gwamna da ya duba abubuwan nan da ke faruwa akan talakawan nan nashi da suka zaɓe shi, suka bashi ƙuri'a, ya san hanyar da zai bai taimaka masu su ta cikin wannan ƙangin da suke ciki. Ga dai matsala ta yunwa, ga ta tsada abinci, ga ta rashin kuɗi, ga kuma wannan abu har ya shigo cikin birnin Katsina. Shin ya ake so mu yi yanzu? Gina rami za mu yi mu shige ciki, ko kuwa hita za mu yi mu sake jiha? Saboda mu dai bamu da makami, bamu da ƙarhi, bamu da ƙarhi, bamu da komi. Ga Allah muka dogara, ga gwamnatin nan muka dogara, kuma gwamnatin nan ba abin da take mu saboda Allah. A yanzu dai abu ya ci tura har ya kai ga ya shigo cikin gari. Tsakani da Allah ba mu ji daɗi ba. Muna kira ga gwamnati da ya taimaka ya mamu, ya duba mu. Abu ya shigo cikin bayan gwamnan da ya je hilin holo, ya dawo bayan gwamnan da kuma yanzu ga har ya shiga cikin Sakkwato Rima, an ɗauko matan mutane a kan tsari na rashin tsaro. Tsakani da Allah ba mu ji daɗi ba. Muna kira ga mai gida girma gwamnati da ya taimaka ya duba wannan abun. Wannan abun ba a san iya inda zai tsaya ba, ba a duba shi saboda Allah. Gode.